Wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya sake haɗa mu wannan masallaci mai albarka a wannan rana ta Juma'a, wadda ta daidai da 1 ga watan Sha'aban, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na Imamun Nawawi. Za mu tashi babul wara'i wa tarki shubhat, babin da yake magana akan tsantseni da barin ababen da suke shubha. Me ake nufi da tsantseni? Shine taka tsantsan ga duk abin da kake ganin cewa wannan abin saba ma Allah ne, sai kai taka tsantsan gare shi. Abin da ma wani abu ja'iz ne, ya halatta, sai ka tsallake shi don gudun mi? Gudun haɗawa cikin abin da ba daidai ba. Haka barin abin da yake shubha. Shubha, kamar yadda manzon Allah ya bayyana cikin hadisi, ma'ana abu mai rikitarwa, abu kaza yayi kama da halat, yayi kama da haram, baka san matsaya game da shi ba, to sai ka bar shi. Bari nai shine tsira da addinin ka da mutuncinka, kamar yadda za mu karanta. Mala ya ce qala Allah ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka ya faɗa, Allah ya ce wa tahasabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Wa tahasabunahu, kuna tsammani ne, kuna zato, kuna ganin hayinan, kuna gani ne abu dan kaɗan, wa huwa indallahi azimun, amma a wurin Allah abu ne mai girma. Wannan ya faru game da cece ku ce tsegumi da an haka ma yaɗawa, ana zargin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wani abin da bai kamata mai hankali ma yayi tunanin irin wannan ba, wanda munafukan Allah sun ka yada a garin Madina. Har daga ƙarshe abin ya zama alkhairi gare ta ga dukkanin mu'minan duniya. Dan shi wannan yana yi ma ishara, duk wani abu wanda ka sani, riƙe gaskiya, juha'in masu juha'i, cin mutuncin masu cin mutunci, maganganun masu maganganu, ka su dame ka. Domin a wannan lokacin hatta manzon Allah ya shiga cikin kuncin rayuwa saboda an je himata ta da wani abu mai muni. Amma ƙarshe Allah ya turo ayoyi guda 10, duk suna wanke ta. Har Allah yake cewa innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Allah ya ce waɗannan da sun ka zo da ƙiren ƙarya, haka ɗai sun ka zauna sun ka ƙera ƙarya, sun ka zo kuma sun ka yaɗa ta cikin garin Madina. Don haka ka kwanda shiri, in dai addini kake, za a yi ma ƙarya, za a yi ma jafa'i, amma aikin banza ne. Don shi Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Sai Allah maɗaukaki ya ce likulli imri'in minhum maktasaba min al ism. Sai Allah ya zargi wanda shi ta'addanci ne yayi girma. Allah ya ce wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Wanda tsufa ne ya juya baya, yana da shekaru amma bai kula da shekaru ne ba, ya shiga cikin yaɗa miyagu, don shi ya tsara abin, shi ya tsara yadda za a yi shi kuma ya yaɗa. Allah ce shi kan azaba mai raɗaɗi mai tsanani ta tabbata gare shi. Ashe me alaka da wannan aya? Ma'ana Allah na jan kunnen muminai cewa in wani abu ya zo, to kar ku shiga cikin yaɗa shi. Duk abin da baka da tabbaci gare shi, kar ka shiga cikin yaɗa wannan abin. Dada an zo an ce wane yayi kaza, wane ya ce kaza, nemi tabbaci game da wannan abin, gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Amma yanzu haka muke? Ba haka muke ba. Musamman malaman addini, abin da ɗaya ake nema a ce wani shahararren malami a ce shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa ya yi kaza, eh, mun san ana haka, saboda shi dama tambo a gare na malamai. Kuna fahimta? Saboda haka wannan da yana nuna cewa mi duk abin da baka da tabbaci game da shi, ka aje shi inda ka ganai. Wa qala ta'ala, Allah madaukake ce inna rabbaka labil mirsad. Lalle ubangijinka yana madakata, ma'ana ubangijinka yana madakata, yana jiran kowa, yana gani na, yana ganin ka. Kakka ɗauka ka shige cikin ɗakin ka ba wanda yake gani, ka kulle, ka buɗe wayarka, ka shiga wani website, ka kama kallon abubuwa. A'a, Allah yana madakata, Allah baya gaugawa, ƙyale kai sai ka tattara abin da zaka tattara, a ƙarshe dai mi zaka shigo hannu. Ko akwai inda za a ɓoye ma Allah? Saboda haka Allah yana nan madakata, yana jiran kowa. Baka shan mamaki sai ranar da za a karanta ma laihukanka. A ɗauko tun ranar da kan balaga har ranar da kan mutu, a yi ma bayani. Ba ha mala'iku za su yi ma bayani ba, Allah da kai ne zai yi ma bayani. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu. Allah zai ma bayani kai da shi, ya ce rana kaza, misalin karhe kaza, ka shige cikin ɗaki wuri kaza, kayi kaza, rana kaza da kai an haƙulla ma wani sharri, rana kaza ka zalunci wani. Allah ya lisa ma ka yi tsuru tsuru da ido kamar ɓarawo hannun mata. Allah ka tsare mu da yin kunya wannan rana. Don haka Allah Maɗaukaki yana madakata, yana jiran kowa. Wa an Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu qala, daga sahabin manzo Allah Nu'man bin Bashir, Allah ya ƙara yadda da shi. Nu'man yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, da kunne na ba labari ba, ni ji manzon Allah yana cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Lalle halal bayyane yake, haka shi ma haram bayyane yake. Ya za mu fahimci wannan?
Duk abin da a halat Allah ya bayyana shi, duk abin da a haram Allah ya bayyana, manzon Allah ya bayyana. Sai ku ji Allah na cewa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Ashe an halatta kasuwanci, sai Allah ya ce wa harrama riba, an haramtar da riba. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Sai manzon Allah ya ce wa bainahuma umurun mushtabihat. Tsakanin halal da haram akwai al'amurra wato waɗanda suna da shubha, suna da rikitarwa, sun yi kama da halal, sun yi kama da mi, sun yi kama da haram. Shine wa bainahuma umurun mushtabihat. To mi yaya za a yi in haka ya faru? Manzo Allah ya ce la ya'lamuhunna kasirun minan nas. Zai yawa daga cikin mutane ba su sani. Ashe cewa la ya'lamuhunna kasirun minan nasi, akwai yan kaɗan da sun ka sani. Su ne arrasikhuna fil ilm, waɗanda sun ka daku sun tsayu a cikin ilimi, su suna sani. Amma gama garin mutane taron yoyo ba su sanin waɗannan abubuwa masu shubha. Abu kaza da kaza yaya yake, halat ne ko ba fa ana magana irin riba ba, a'a, shubha ake magana, ta yi kama da halat, ta yi kama da haram. Misali yanzu ka shigo masallacin da kana da takalma kwaba shoes, ka aje su, mu ɗauka kana da takalma silifas, ka aje su bakin masallaci, sai ka shigo masallaci. Da ka shigo masallaci an ƙare sallah, aka yi karatu, aka ƙare sallar isha'i, duk mutane suka hita, sai aka barka ciki kana lazimin ka, kai ɗaya an ka bari cikin masallaci. Ko da ka tashi hita masallaci, kana hita sai ka isko wasu silifas irin naka, amma kuma sun yi kama da naka, kuma kaga kamar ba naka ba ne. Kuna fahimta? Kun gane wannan Hausa? Mi sunan waɗannan takalman? Sun yi kama da naka, amma kuma ba naka ba ne. To yanzu abin da naka sun ba illa dai sun yi kama da naka, inda shubha take, to kila wani ya zo da irin naka ya ɗauki naka takalma. Kuna mamakin wannan abin mamaki na? Wani ɗan uwa yake waɗa min wani limami ya hito ranar Juma'a. A al'adance, a ɗabi'ance, an san ƙa'ida limami za a gane shi misali da hulla har da rawani. A ɗabi'ance ƙasar Hausa. Ya hito ran Juma'a ya manci hulla gaba ɗai, kuma wurin ba da sallah ya sai da ya nisa wani ce akara maka, sai ya yi haka, sannan ya gano ba rawanin ba ko hullar babu, sannan ya koma. Don Allah laihin wana? Ba su gyara limami ba. Na sha baku misali, tsakaninka da Allah ka yi ta kallon sallar da ake Saudiya, shekara nawa kake gani ba a yi sujudi sahwi ba? Liman wa bainahuma umurun mushtabihat, tsakanin su akwai wasu al'amura masu shubha, la ya'lamuhunna kasiran minan nas, la ya'lamuhunna ba wato da yawa daga cikin mutane ba su sanin su. Fa man ittaqa shubhat, duk wanda ya kiyaye shubha, ma'ana wanda ya kiyaye shubha, ga abu yana da shubha ya kiyaye shi, ya nisance shi, istabra lidinihi wa irdihi, ya barranta da addini ne da mutunci ne, mutunci ne ya tsira, addini ne ya tsira. Don in ka kwada ma shubha, ƙarshe mutuncin ka ya zube, kuma ga addinin ka ka samu matsala gare shi. Yaya mutuncin ka zai zubewa? Shi na kana hitowa, misalin da na baku, ka ɗauki takalman kana kai can, sai mai su ya dawo ya ce wani takalma na ka ɗauko? Ce a to wallahi nau an ka ɗauki. Yanzu kahin ka gamsar da mutane naka an ka ɗauke, yanzu an samu matsala ko ba a samu ba? Amma waɗanda sun ka san ka mutumin kirki sun san ni, sun san lalle naka an ka ɗauke. Amma wanda daman yana da wata ƙiyayya da kai, fa mi zai cewa? Ta zai wallahi wani masallaci ne gane ya sato takalma har ya taho mai su ya tare. Kuna fahimta? Don haka mutum ya barranta da addini ne da mutunci ne. Wa man waqa fi shubhat, wa man waqa fi shubhat, duk wanda ya afka cikin shubha, waqa fil haram, ya afka cikin haram. Duk wanda kamar yanzu manzon Allah na baka zabi na, in an ka samu shubha ba ta dai wuce, kakka yadda ka yi amfani da wannan shubhar. Duk inda wani abu yake yana da shubha, ba shi dai. Sai manzon Allah ya ce karra'i yar'a haula hima, karra'i kamar mai kiyo wanda yar'a haula hima, yana kiyo gehen hurumi. Manzo Allah ya kowa iya ba da misali, kamar mai kiyo na ga iyakar gonan mutane, to ya zo kuma bakin iyakar ya aji bisashe ne, kuma suna gani ga haki can gonan mutane. Akwai matsala ko ba matsala? Suna iya faɗawa. Karra'i yar'a haulal hima, me zai faru? Yushiku an yarta a fihi, an yi kusa ya faɗa ciki. Yushiku an yarta a fihi, an yi kuɗa ya faɗa cikin wannan hurumin inda ba nashi ba. Ma'ana in dai kana akan shubha, to yanzu ko kana faɗawa, tunda ko kana faɗawa, kakka yadda ka tsaya inda shubha. Ala, sai manzo Allah ya ce wa inna likulli malikin hima, kowane shugaba yana da nashi hurumi. Ma'ana kowane shugaba akwai hurumin da bakin nan mallaka teta nashi na. Ala wa inna himallahi maharimuhu, amma ku saurara, hurumin Allah shine haramce haramce ne. Ma'ana yanzu kowane shugaba yana da hurumin da wani bai shiga cikin hurumi ne. Nan mallaka tena daidai iko ne na wani na shigowa wurin. To.
To shi ko Allah yana da wasu hurumi ne. Menene hurumin Allah? Shine haramce haramce ne. In ka kwada ma abin da Allah ya haramta, to yanzu ka kwada inda abin da Allah zai yi ma uquba in ba ka tuba ba. Sai manzo Allah ce ala, ku saurara, wa inna fil jasadi mulghatan. Cikin jiki akwai wata tsoka, ma'ana akwai wata tsoka, iza salahat salahal jasadu kulluhu, idan ta gyaru jiki ya gyaru dukkani ne. Manzon Allah naka bayanin cikin halittar da wai ku diba ku gawa, manzon Allah shi likitan zuciya na, sai ya gyara ma zuciya daga hasada, daga rowa, daga keta, daga kiyayya, ya mai san ma ita ɗabi'u masu kyau. Inna fil jasadi mulghatan, cikin jiki akwai tsoka, iza salahat salahal jasadu kulluhu, in ta gyaru jiki ya gyaru dukkani ne. Wa iza fasadat, in ta lalace ta ɓaci, fasadal jasadu kulluhu, jiki ya ɓaci dukkani ne. Kamar a tambaya a ce manzo Allah faɗa mana don mu kiyaye wannan tsoka, ashe mai tsadata. Sai manzo Allah ce ala, ku saurara, wahiyal qalbu, ita ce zuciya. Jiki duk yadda yake da rashin lahiya, in zuciya na lahiya lau shikenan. Kun san hadisi ingantacce wanda wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana zaune cikin masallaci, manzon Allah ya ce yanzu dan aljanna zai shigo. Kawai sai san kana yi ma Allah sau uku manzon Allah na ce dan aljanna zai shigo masallaci, ina ganin. Yace ni din, kun ga shi bai ma sani ba. Ni din ga ya ce to gaskiya in har akwai wani abu da Allah ya yi min haka shine ban taba kwana da kiyayya wani dan adam a cikin zuciyata ba. Don Allah ka bincika cikin rayuwarka, kana jin haka zuciyarka take? Kuna sallah masallaci guda, aqida guda, manuha guda, manhaji guda, kai ahli sunna, shi ahli sunna, amma da daddare baka iya kwana saboda bakin ciki ne. Akwai matsala ko ba matsala? Dole naka gyara zuciyarka, ka bata hankuri. Lokacin da zuciyarka ta gwada ma in kiwa ne, ko in yi kiyayya da wani, ko in yi abin nan ga wani, sai ka ɗauka to wai yanzu in kana kiyayya da shi, Allah in wani abu na Allah ya yi mai. Da wa kake kiyayya? Ashe wannan yana nuna cewa sai ka gode ma Allah, kuma in ma har akwai wani abu to sai ka yi ta addu'a Allah ya wanke ma duk wani abu na zuciya, ka ji baka da kyamar kowa, baka da kiyayya kowa, sai wanda ya ƙi sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gyara mana zukatanmu. Wa an Anas radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wajada tamratan fi tariq. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Anas hadimin manzon Allah, shekara 10 Anas nawa manzon Allah hidima. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajada tamratan fi tariqi, manzon Allah ya ga dabino bisa hanya, dabino ƙara guda fi tariqi, bisa hanya, annabi na tahiya ya ga dabino. Faqala, sai manzon Allah ce laula anni akhafu an takuna min as-sadaqa la akaltuha. Laula anni, ba don ni, akhafu an takuna min as-sadaqa la akaltuha, ba don ina tsoron kar ta zama ta sadaka bace da na ci wannan dabino. Menene fa'ida na kawo wannan hadisin? Dama mun yi magana barin mi, wato tsantseni da barin shubha. Yanzu wannan yana nuna tsantsenin manzon Allah, wannan yana nuna kuma mi, nisantar shubha. A ina ake gane nisantar shubha? Laula anni akhafu an takuna min as-sadaqa la akaltuha, ba dan ina jin tsoron ta zama ta sadaka bace da na ci. Wannan yana nuna manzon Allah bai cin sadaka, ko ta wajibi ko ta mustahabbi. In dai sadaka ta, manzon Allah baya ci. Don haka kakka yi rigima in wani ya ce jikan manzon Allah na aika mai naira a kara maka Allah, da kaga ya amshe in koma ta sharihi na ce hitaran nan. Don Allah shari'ai suna da wuyar ganewa in kai kan wahal da kanka, amma ka zo kana ta rigima ba mu yarda da shari'an ta ka kawo mana ga tarihi nan cikin aljihunka ba sha gani. Don haka manzo Allah ya ce ba don ina jin tsoron ta sadaka ta ba da na ci. Ƙarƙashin wannan kenan ana nuna ma tawadi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan yanzu manzon Allah da ya hi mutane, ya hi aljannu, ya hi mala'iku, duniya da lahira ba wanda ya matsayin manzon Allah. Yau ga manzon Allah ya cinci dabino bisa hanya, ya ce in ba don gudun kai ya zanna sadaka ba da na ci. To kai asuwa kare da gudun layya. Yanzu ka ɗauki misali, a ce misali shugaban ƙasa ya hito, ƙila zai na masallaci, ƙila ya tsallako da bila zai ɗan shiga masallaci, sai ya ɗan cinci biro bisa hanya. Shine misalin da zaka ba suwa yanzu. Amfanin da biro ga Larabawa bai gaza amfanin biro ga 'yan boko wannan zamanin ba. Shugaban ƙasa na tsaya ɗauka biro, suna tsayawa. To ga manzon Allah da ya hi mutane da aljannu da mala'iku, ya ce ba don kada ya zanna zama ne ɗaya na sadaka nika jin tsoro da na ɗauka. In annabi ya ɗauka, yasuwa zai koci zai yi shi manzon Allah zai. Don shi zaka ga siffa ta tawadi'u, kankan da kai. Don shi manzon Allah ya ce ba wani wanda zai yi tawadi'u don Allah sai face Allah ya ɗaukaka shi. Ƙarƙashin wannan hadisi kenan ana lura da mi, ina hadisan da suke magana akan iya me adadin cigiya shekara guda. To ga manzon Allah ya ce ba don yana jin tsoron kar ta zanta sadaka ba da ya ci. Ashe ana nuna ma in abu ɗan kaɗan na ba a tsayawa cigiya. Misali yanzu masallacin ga sai ka canci biro, ba a cigiyar biro.
Kun ce na'am. Kuna fahimta? Ba ku in yayi sai bai dawowa a ga yana ta. Misali, yanzu in mun tashi masallacin da duk wanda ya zo gida yana koma dawo masallacin ga ya ce to Allah da mun kai sallah na bar biro. A ɗabi'ance ana dawowa? To duk inda ba a dawowa neman abu, in an cinta ba a cigiya. Kuna fahimta? Ba biro ɗaya ba ko kuɗi. Misali sai ka hita masallacin ga kana kai can sai ka tsinci ₦5. Don haka kana iya zuwa ka ba ɗanka, ba ka saba ma Allah ba, ka saba ma manzon Allah ba. Da nassin hadisi, laula anni akhafu an takuna min as-sadaqa la akaltuha. Don a nuna ma in babban abu na, annabi kuma ya faɗi wasu hadisai za a yi cigiya na mi na shekara guda. Mi a gaba. وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, نواسي دان سمعان yake cewa daga manzon Allah, annabi ya ce albirru husnul khulqi. In kana son ka san abin da ake kira albirru, to shine husnul khulqi, kyaukyawar ɗabi'a. Shine ma'ana albirru husnul khulqi. Albirru, abin da ake kira albirru, kyaukyawan ɗabi'u, domin kalmar albirru ta tattara jami'i wujuhil khairat, dukkanin hanyoyi na alkhairi, duk wani abu wanda ake kira alkhairi to ta tattara shi. To sai manzo Allah ce albirru, abin da ake kira albirru husnul khulqi, kyaukyawar ɗabi'a. Me kyaukyawar ɗabi'a? Gaskiya, amana, duk wani abu wanda an na ƙwarai yana cikin mi kyaukyawar ɗabi'a. Me kishiyar gaskiya? Shine ƙarya. To kakka zama maƙaryaci. Kuna fahimta? Me kishiyar amana? Zalunci. Kakka zama azzalumi. To albirru husnul khulqi, abin da ake kira albirru shine kyaukyawar ɗabi'a, ya zan kana da kyawawan ɗabi'u a addininka, a mu'amalarka. To wannan hadisin kuma wasu da yawa abba su fahimta ba, sai su aza abin da ake nufi kyaukyawar ɗabi'a, kana Ahlus sunna wal jama'a kai compromising ɗin addinin ka da yan bid'a. Don me za a cewa yan bid'a ba daidai suke ba? Ai annabi ya ce albirru husnul khulq, ai abin da ake kira albirru kyaukyawar ɗabi'a, da ɗan shi'a da ɗan ɗariƙa da ɗan Ƙadiriya da ɗan Tijjaniya duk abu guda. Ce wallahi baka fahimci hadisin ba. Abinda ake nufi ya zan kana da kyaukyawar ɗabi'a, ma'ana ɗabi'unka na ƙwarai na, akwai gaskiya, akwai amana, akwai rashin ƙyashi, akwai rashin hasada, akwai duk wani abu na alhairi kana so ma ƴan uwanka. A addinanci kuma ɗabi'unka ɗabi'u ne na addini. Kuna fahimta? Shine ma'ana albirru husnul khulq. Wal ismu ma haka fi nafsika. Wal ismu, in kana son ka san abin da Allah fi abin zunubi wurin Allah, ma haka fi nafsika. Menene ma'anan ma haka? Ma haka ai ma taraddada fi nafsika, shine ma haka, ma taharraka wa taraddada fi nafsika, abin da duk yayi motsi ya kai ya komo a cikin rayuwarka, kana ganin abu kaza yana yi ma kai da komo a cikin kirjinka, wa karihta an yattali alaihi nas, kuma ka kyamaci mutane su gani, yana yi ma kwanto ga zuciyarka, sannan ko baka son mutane su gani. Don Allah in abin ƙwarai na misa baka son a gani? Misa baka son a gani? Misali, duk limamin juma'a ku bai yadda a gane shi wurin kamfen ya hau da ron na siyasa, sai ya dora noci kai. Ya an ce a karama Allah ta, sai ce Allah ku banne nan. Wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alaihin. Duk inda baka son mutane su gane ka, ashe wurin mina, wurin banzana, ashe menene laifina. Misali yanzu da ɗan mashin ɗinka, in ka ɗauku matarka za ka kai ta asibiti ko za ka kai ta makaranta, ta sawo hijabin ta, kila ma hadda niqab, kuka zo baka gudun kowa ya gamu da kai. In ma ka gamu da wani bai gane ka ba, kai ka ce assalamu alaikum. Amma in ka ɗauko ta bisa hanya fa, a'a, mika faruwa noci kanka haka, in ma wani ya sallama jaye kai haka, in cikin mota na tintik haka sawa. Wal ismu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali'a alaihin nas. Ina fatar an fahimta. Mala ya ce haka bil ha'il muhmala wal kafi ay taraddada fihi, abin da ya kai da komo, yana kai da komo a cikin rayuwarka. Wa an Wabisa, Wabisa yake cewa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqala, na zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam faqala, sai manzon Allah ya faɗa. Ma'ana Wabisa ya ce na zo wurin manzon Allah, sai annabi ya ce ji ita tasalu anil birri. Yanzu kun ga bai faɗa ma manzon Allah abin da ya taho ba. Yaya an kai manzon Allah ya mai bayani? Malamai suka ce an haɗa ma Jibrilu, haɗa ma manzon Allah ga Wabisa nan kuma ya zo ne ya tambaya abin da ake kira albiru. Don haka manzon Allah ce ji ita tasalu anil birr, ka zo ne ka yi tambaya game da abin da ake kira albiru? Qultu na'am, nace eh manzon Allah, na zo ne in yi tambaya. Abin da ya sani muku wannan ishara da wannan miyagun mallaman cibbuka fakewa.
Cewa ai ana yi ma mutum ilhama. Gashi Wabisa ya zo wurin manzon Allah, annabi ya ce ji ita tasalu anil birri, ai annabi bai tambaye shi ba. Don haka duk magadi annabi shi ma ane mai ilhama, kana tahowa sai shi ce ka taho na kaza, sai mu ce kana faɗa mai, wallahi muna cewa kai ridda, don arne haka wa faɗa ma kai. Shi wahayi an kayo mai, kai ko faɗa ma aljannu. Kuna fahimta? Aljannu sun ka faɗa ma. Don haka yake cewa qultu na'am, nace eh. Faqala, sai manzon Allah ya ce istafti qalbaka, ka nemi fatawa ga zuciyarka. Ma'ana ba zuciyarka fatawa, ma'ana in wannan ya zo fara tunani ga zuciyarka ka jiya albirru madma an ilaihin nafs, abin da ake kira albirru abin da rayuwa ta natsu gare shi. Duk abin da yake aikin ƙwarai na zaka ga rayuwa ta natsu, wa dama anna ilaihi alqalbu, zuciya kuma ta samu natsuwa. Wal ismu ma haka fin nafsi, abin da azzunubi abin da ya kai da komo cikin rayuwarka, wa taraddada fi sadri, kuma yayi ko kai da komo a cikin ƙirji, kana jin baka samun natsuwa, baka samun kwanciyar hankali game da shi, kana nan kana nan kana laɓe laɓe. Ku bari in baku misali. Yanzu idan mun ƙara sallah kana nan, in mutum 1000 a tare da kai, da gidanka an ka bugo ma waya, za ka ɗauki wayar ka yi magana lahiya lau da confidence. Amma in ba da gidanka na ba, ina yi muku misali in wata ta sai ka ɗan daƙile, ka ɗan yi haka haka kai, babu wanda ya san wanda ya bugo ma, amma yanayin da za ka shiga za a fahimci akwai rashin gaskiya a ciki. Kuna fahimtar wannan? To daman manzon Allah shi ya daɗe da yin bayanin abubuwan da a gaskiya da abubuwan da ba gaskiya ba. Wa in aftakan nasu wa aftauka, ko da mutane sun baka fatawa sun koma baka fatawa da sabanin wannan, riƙe wanda ni baka shi a daidai. Hadisi ne hasanun, Imamu Ahmad ya ruwaito shi, haka Imamu Darimi fi musnadaihima, dukkanin su sun ruwaito shi a cikin Musnad nasu. Wa an Abi Sirwa abi ƙasar sinil muhmala wa fatahiha, wato Abi Sirwa ya faɗa yake shine Uqba bin al-Haris, wato Uqba bin Haris yake cewa annahu shine annahu tazawwaja. Shi Abi Sirwa yake cewa, kuna fahimta, kamar a tambaye ka wane ne Abi Sirwa, shine ce Uqba bin al-Haris, sahabi ne cikin sahabban manzon Allah, ana kiransa Uqba bin al-Haris. Annahu tazawwaja ibnatan li Abi Ihabin, shi Uqba bin Amir annahu tazawwaja ibnatan li Abi shine li Abi Ihabin, ya aure wata yarinya diyar Abi Ihab, ana kiranta Ummi Yahya. Shine tazawwaja ibnatan li Abi Ihab bin Aziz, ya aure wata mata diyar Abi Ihab bin Aziz. Fa atathum ra'atun, sai wata mata ta zo mai. Wata qadiya ce wadda manzon Allah ya walwale ta cikin sauƙi. Shi yayi aure yana ango, sai ka auna da kanka don Allah sunnarka ta yi nauyi. Nan za ka fahimci sunnarka da gaske kake ko wasa kake. Ya aure wata mata, bayan ya aure ta fa atathum ra'atun, sai wata mata ta zo wuri ne. An ɗaura mai aure, kamar a ce an ɗaura ma aure yau da sahe, an ce in an jima za a kai ma amaryarka da marece, ka shirya komi, sai wata mata ta zo mai. Faqalat, sai ta ce inni qad arda'at, shine inni qad arda'atu Uquba wallati qad tazawwaja biha. Tace inni, ni ɗin nan da kuke gani, wato wata tsohuwa ta haka dai mai aure da mata ta ba a kai mata. Tace inni qad arda'atu uqiha, ni na shayar da Uquba kuma na shayar da wanda ya aura. Don Allah tsohuwa misa baki faɗi tun ba daura aure ba. Kuna na shayar da Uquba sannan kuma na shayar da wanda ya aura. Faqala Uquba, faqala laha Uquba, sai Uquba ya ce ma a'lamu annaki arda'atini wala akhbaratini, ni ho ban san cewa ke shayar da ni ba, sannan kuma ke baki bani labari ba. Ya an kai sai da an ka daura min aure zaki ban labari? Ni ban da wanga labarin, ban san ke shayar da ni ba, kuma baki bani labari ba. Amma tare da haka bai yi hukunci ba. Farakiba ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil Madina. Ku diba sahabban manzo, yana Makka fa, tahiyar wajen kilomita 400 da ƙari. Ya taso da Makka yayi takanas ta Kano don ɗai ya samu fatawa. In kai na sai ka ce Allah ta ba, wallahi na sa a baki kashi. Amarya sabo amarya an daura aure da marece za a ka ce ke shayar da ni ke na. Don haka yayi takanas ta Kano ya taso da Makka yayyo wurin manzon Allah a Madina. Fasa'alahu, sai ya tambayi manzon Allah, ya Rasulullah, wata mata kawai ta isko ni ta ce wai ta shayar da ni, ta shayar da matata. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce kaifa wa qad qila, to ya za a yi tunda an riga an faɗa. Fa faraqaha Uquba wa nakaha zawjan ghayrahu. Uquba ya rabu da ita ta aure wani miji wanda ba shi ba. Wato sai ka auna sunnar ka ka gani, an daura ma aure da sahi da marece, wata ta ce ta shayar da matan nan, ta shayar sheka. Don haka yanzu ya hake gani? Kuna fahimta? To yanzu me ya alakar wannan hadisi da babin mu? Shine akwai shubha. Akwai ni? Akwai shubha. Me shubha?
Yanzu yana yiwuwa cewa da ta shayar da su gaskiya na, yana yiwuwa kuma ta da ta tace ta shayar da su haka ɗaya na ciwon auren na ta jiya ta ce haka na. Don ba a nemi ta kawo shaida ba. Ga ƙa'ida idan aka yi da'awar kaza, kai da kai yi da'awa sai a ce mi kawo shaida akan da'awarka. Annabi bai tambaye ta shaida ba. To me yasa manzon Allah ce kaifa wa qad qila? Saboda mi? Saboda kada a bar abin akwai shubha. Me shubhar da akwai? Mutane za su yi ta yada cewa ya auri ƴar uwa tai. Tunda kuna fahimta, ƴar uwa tai ta ni, ƴar uwa tai ta shayarwa, za su yi ta yada haka. Amma yanzu da an kai haka an ruhe ƙofa ko ba a ruhe ba? To shine malamai suke cewa gashi kawai cewa ta yi inni qad arda'atu uquba wallati tazawwaja biha, ni na shayar da uquba da wadda ya aura. To yanzu ta shayar tace sau nawa? Annabi ya tambaye ta sau nawa ki shayar da su? Da wannan hadisin wasu malamai sun kace duk wadda ta sha nono guda da kai haramun ne aure tsakanin ku ko da so guda ne. Kuna fahimta? Don gashi an yi da'awa an ce an shayar da uku ba, an shayar da wanda ya aura. Annabi bai ce so biyu ba, ko so uku, ko so huɗu, ko so biyar. Da ya tambayi annabi fatawa, annabi ya ce ko ma binciko ta so nawa ba, cewa ɗaya kaifa wa qad qila. To ya za a yi an riga an faɗa? Uku ba ya rabu da ita. Cikin masu wannan fatawa akwai Imamu Daril Hijra, Imamu Malik bin Anas, akwai Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alai, akwai Imamu Al-Auza'i, akwai Sufyanu Sauri. Duk fatawarsu duk wanda ta shayar da kai so guda, to in ma aure na tsakaninka da ɗiyarta kenan har abada babu aure tsakaninku. Don mi? Saboda ta shayar da kai. Ashe wannan akwai matsala ko ba matsala? Ga hujjarsu. Amma an samu wasu malamai kamar Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, Muhammad bin Idris Shafi'i, ya ce a'a, ba abin da ke haramtarwa sai so biyar. A ba yaro nono so ɗaya, a bashi so biyu, a bashi so uku, a bashi so huɗu, a bashi so biyar, yana sha yana jayewa, to shi abin da ke haramtarwa. Yace wannan so guda da kun ka ce yana haramtarwa, a'a baya haramtarwa, saboda mun samu wasu hadisai kamar hadisin Abu Huraira da Imam Muslim ya fitar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tuharrimul masatu walal masatani, tsotsa guda ko tsotsa biyu baya haramtarwa. Yace ga nassi ya zo ya nuna tsotsa guda ko tsotsa biyu baya haramtarwa. Ashe cewa tsotsa guda yana haramtarwa ya ci karo da nassi sahihi daga manzon Allah. To ina biyar ke haramtarwa? Suka ce hadisin Aisha. Kuna fahimta? Yake ce ta Aisha take ta kana fi ma unzila min alqur'ani asharu rada'atin ma'lumatin summa nusikhna bi khamsin. Wato kana fi ma unzila min alqur'ani, ya kasance cikin abin da an ka saukar a alqur'ani asharu rada'atin ma'lumat, asharu rada'atin ma'lumatin, wato sharuwa 10 sananni su an ka saukar a cikin alqur'ani. Summa nusakhna bi khamsin, sannan an ka shahe su da biyar. Fa tuwaffiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa hunna fi ma yaqra'u min alquran. An ha karɓi rayuwar manzon Allah suna cikin abin da ake karantawa na alqur'ani, ma'ana labarin an shahe bai zo ma wasu ba, suna karantawa. In jiwa in ji Aisha cewa summa nusikhna bi khamsin ya nuna an shahe su da ni, ma'ana dai yana nuna cewa Allah ce la tuharrimul masatu walal masatani, tsutsa guda ko ana sai suwa ko ba a sai suwa? Suka ce annabi ya ce la tuharrimul masatu walal masatani, ashe uku suna haramtarwa, da guda da biyu su abba su haramtarwa, amma dai nassoshin hadisai sun nuna biyar suke haramtarwa. Mala ce rawahul Buhari, Buhari ya rawaito hadisin. Ihab bi ƙasar hamza wa aziz bi fatahil ain wa bi zayil mukarrara. Wa an Hasan bin Ali radiyallahu anhu qala, Hasan bin Ali yake cewa hafistu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kiyaye na haddace ke daga manzon Allah. Me ka haddace? Shine da'a ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da kake kokonto zuwa ga wanda ba ka kokonto. In dai abu kaza kana kokonto, manzon Allah na cewa ka bashi. Ila ma la yuribuka, zuwa ga abin da baya babu kokonto a ciki. Wannan Imamu Tirmidhi ya fitar. Ma'anahu utruk ma tashukku fihi, ka bar duk wani abu wanda kake kokonto a ciki ne. Wa khuz ma la tashukku fihi, ka riki duk abin da babu shakka, abin da ba ha kokonto, kana da natsuwa, kana da yaqini da yadda da abin nan, riƙa shi. Haka ake addinin Allah. Aisha Allah ya kare yadda da take cewa kana li Abi Bakar Siddiq gulamun, Abubakar Siddiq yana da yaro, ma'ana wannan yaron bawa na Abubakar Siddiq, yukhriju lahu al-kharaj, yana kawo mai jinga. Al-kharaj a nan ma'ana bawan Abubakar Siddiq na sai yasa mai jinga cewa in ka biya kaza yanzu ka iyanta, don haka in ka zo sai ka kama kawo kaza da kaza da kaza har da ka biya. Wa kana Abubakar ya akulu min kharajihi, Abubakar As-Siddiq al-Akbar ya kasance yana ci cikin jingar da dan bawa ne ke kawo mai, ba ya aza mai jinga ba cewa in ka biya kaza ka fanshi kanka, to ya akulu min kharajihi, yana ci cikin wannan jingar. Faja'a yawman bi shay'in, Sai wayannan yaro ya zo wata rana, ya zo abinda yaron ya taho da shi. Yaro ya bari sai da Abubakar ya canye, sai ce tadari ma haza, ka san komi na kacci? Ya ce mawa? Ya ce masa na Abubakar. Faƙala Abubakarin wa ma huwa? Abubakar ya ce menene ne? Ce faɗa min. Ƙala, sai yaro ya ce kuntu takahantul, shine kuntu takahantul insani fil jahiliya, na kasance ina wa wani mutum bokanci lokacin jahiliya kafin musulunci ya zo. Wa ma uhsinul kahana, kuma ban ma iya bokancin ba, ƙarya ta ne kame. Kun ji ashe tun can da aka wannan 419 ɗin. Ban iya bokancin ba illa anni shine khada'atuhu, illa anni khada'atuhu, sai dai ni yaudara ce na ni kai kawai in ce taho mi an buƙata ka kaza da kaza, in ɗan duddun kula mai surkulle in yi mai. Falaqiyani, sai ya gamu da ni. Yanzu yaushe ya mai bokanci? Zamanin jahiliya. Musulunci ya tunkuɗe duk abin da an kai baya da shirka da komi. Yanzu da ka hurta kalmar shahada ka zama fresh. To can jahiliya yayi mai bokanci, yanzu ba an shigo musulunci ba, sai ya gamu da shi an shigo musulunci, ma'ana shi wannan sai ya gamu da shi. Kuna fahimta? Faɗani lizalika, sai ya bani ga wannan abin da ni taɓa mai, ma'ana na taɓa mai wani bokanci ya ji daɗi abin. Yanzu an dawo musulunci sai ya gamu da ni, ya ce akarmaka Allahu bismillah. Me alaka ce da shi? Bokanci, amma yaushe? Zamanin jahiliya. Yace hazal lazi akalta min hoto, abin nan da ya bani na tsohon bokanci shi na kacci Abubakar. Akwai matsala ko ba matsala? To tsaya ka ji masu imani. Fa adkhala Abubakarin yadahu fa jaa, shine fa faqa'a kullu shay'in fi badanihi. Fa dakhala Abubakarin yadahu, Abubakar As-Siddiq ya ɗauki.